A maido da tsari irin wanda ake yi, wanda yake sa mu'amala tsakanin masu mulki da talakawa. Kaga misali, wadda an ce an ɗebe haraji, wallahi haraji hanya ce ta mu'amala tsakanin gwamnati da ɗan ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Za ka san shi, za ka san me yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Jangali da ake ansa hanya ce wadda za a iya sanin kowane bahillace da yake daji, an kuma san wallahi kowace sanuwar shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga tunda akwai, in an tashi za a je huje, an sai da za a musu ga abin wannan mu'amalai da ake yi, to a maido ta, don ita ce za ta sa a daina jin warin juna.
Gaskiya ne.
Amma a yanzu tsakanin mutanen da ke dawa da mutanen da ke binni ana matuƙar jin warin juna.
Gaskiya ne.
Abin da duk mutum zai yi, ya yi domin ƙasar su tare da kishin zuci.
Kun ga wanga taro na gwada kowa ya ƙara girmama al'adu.
Kun ga wanga taro
na gwada kowa ya ƙara girmama al'adu ne. Lokacin da ne wasan gargajiya ta samu ƙara fahimtar juna.
Mutane Turawa sun zo lubat.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da kasancewa da ku daidai wannan lokaci a cikin shiri na musamman akan ranar Hausa ta duniya. Tare da ni akwai Alhaji Sada Salisu Ruma, ɗan wairan Katsina, ɗalibi mai karatun digiri na uku a fannin al'adar Hausa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa a cikin wannan zaure namu mai albarka.
Barkanmu da jama'a, assalamu alaikum.
A ranka daɗe, yau ga mu a ranar Hausa ta duniya. Ranka daɗe, za mu so kai ma masu kallo da sauraron mu muhimmancin ranar Hausa ta duniya, kuma menene dalilin da yasa Bahaushe ya ware wannan ranar domin tunawa da ranar Hausa ta duniya?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan babban al'amari ne. Dalili shine, wato farga ce aka yi, ba irin fargar jaji ba, fargar ɗaukan mataki a yi kandagarkin tabbatar da cewa Bahaushe ya maido martabar da aka san shi da ita ta iyaye da kakanni. Ta wace hanya? Ta hanyar ƙulla zaren zumunci tsakanin dukkanin yankunan da Hausawa ke zama da kuma mutanen da ke Hausawa, ta yin bita na abin da mutan dauri, wato na jiya, Hausawa suka ƙirƙiro, suka assasa domin samun nasarar tafiyar da rayuwa sassauƙa ga Bahaushe kuma mai romo, wadda kuma take abin ban sha'awa ga baƙo wanda ba cikinta yake ba. Har mi ya zo a yi mashi abin nan da Bahaushe ke cewa hankaka mai da ɗan wani naka. Rukunai uku su ne waɗanda za a iya cewa ake yin ilimi a harshen Hausa. Ko dai ya kasance rukuni na farko harshe ne wanda yake nazari a kan ƙwayoyin ma'ana da haruffa, kan yadda ake furuci ta hiddo iska daga huhun mutum har ya zo ga zuwa baki. Harshe da hanƙa da ganda duk su tattaru su daddatsa shi a hiddo maganganu da za su iya ma'ana kuma su iya ba da saƙo. Ko kuma a'a, adabi ne wanda ke akwai tun daga na baka har ya zuwa rubutacce, wato labarin kunne ya girmi kaka wanda ake ji daga bakin kakanni a tsakanin magariba da isha'i sadda ake neman kammala sanwar tuwo kafin yara su yi bacci a ba su waɗannan labaru, har ya zuwa labaru ƙirƙirarru waɗanda magabata suka yi da kuma waɗanda aka yi bisa tsarin tunani kala daban-daban. To, sai na uku, mafi yawa akan maida shi ƙarshe don in an tashi ko hawan sallah aka zo, sarki ne ƙarshe. Daga shi kallo ya ƙare.
Ƙwarai kuwa.
To al'ada ce ake maidawa. Shin mece ce ita al'ada? Ita al'ada, kalmar ma an aro ta ne daga cikin harshen Larabci, inda ake cewa al'adatu balad kas sunna, wato al'ada ita ce sunna ga mai yinta. Menene sunna ga mai yi? Wani abu da ake yi sababbe A yi shi, a ci gaba da yin shi, a ci gaba da yin shi tun daga farkon rayuwa har ya zuwa ƙarshen rayuwa. Babu abin da al'ada ba ta kunsa ba. To Bahaushe ya tanadi ɗimbin al'adu waɗanda suke sun samu sauye-sauye a bisa rukunai kamar guda uku ko huɗu. To waɗannan rukunai: gargajiya, inda tsantsatta ba magi, babu manja, amma me, akwai man shanu, akwai me, akwai yaji, akwai me, akwai sauran kayan haɗin miya waɗanda suke na gargajiya, da daudawa da manda da wane ne, ga su nan. Har Allah ya kawo mu lokacin da magi ya zo. Wannan ta fuskar abinci kenan. A'a, ko kuma tun Bahaushe yana yawo, yana ta yawo kamar yadda ɗabi'ar ɗan adam take, dama Allah ya halicce shi don ya yawo bayan ƙasa, kuma ya nemi abinci, kuma ya nemi biyan buƙatu. To tun wannan lokacin an samu sauye-sauyen da suka shigo cikin tsarin al'adar Bahaushe ta rayuwa. Yau idan ka ce al'ada ta Bahaushe wadda ake yi ta gargajiya in an haihu ko in an mutu, da biki ne da shagali da kiɗi da rawa da yanka da zuba ma wani wuri jini wanda ake jinginawa ga abin bauta aljani. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da ke cikin addinin Musulunci da masu jihadi suka zo cikin addinin gargajiya ba su canza su ba, sai suka bar su. Don me? Don saboda cire su zai zama hitina. Wanda ya saba da ran ɗan adam yana son nishaɗi.
Gaskiya ne.
To sai ka zo sai ka ce wannan nishaɗin da ake da kiɗi da rawa jikin kabari, in mutum uban shi ya mutu ko ɗan uwan shi ya mutu, a ce wo wane, wance da wane sun kawo bunsuru, wannan ya kawo taure, sun ce gashi suna ji da kai, a baka, a yi maka don su nuna jin daɗin su, a yanka a zuba jinin, ana rawa ana shagali, duk mai zuwa ya zo ya ci ya sha ya baga ya ƙoshi ya tafi. Sai ka ce ka hana wannan, ai kaga akwai matsala.
Ba kaɗan ba.
Shi yasa da 'yan jihadi suka zo sai suka ce a kirawo, amma Allah za a kirawo, a yanka amma da sunan Allah, sannan a bi tsarin da shi ne. Saboda haka wannan kaga gargajiya ce. Sauyi da Musulunci ya zo shine aka shigo da wannan. So baƙi da suka zo, a rukunan da suka zo, sun kawo abubuwan da suka kawo sauye-sauye ga rayuwar Bahaushe. Waɗannan abubuwa da suka kawo na rayuwar Bahaushe na sauye-sauye sanadiyyar shigowar baƙi. Misali, da ni da kai muna sanye da sutura, ai ba tamu ba ce.
Ƙwarai da gaske.
To kaga baki ɗaya wannan rana ta duniya, abin da ake so a bijiro da haɗin kan Hausawa na duniya baki ɗaya su farga cewa tsarin su shiryayye ne, gyararre ne, amsasshe ne, nagartacce ne. Kuma ko da Bature ya zo bai sauya mamu tsari ba, sai dai ya bi tsarin ya yi amfani da shi ya cimma burin shi. To wannan shine muhimmancin ranar ta duniya, a kuma yi bincike na masu ilimi a hiddo wasu abubuwa daga fagage na bincike waɗanda suka shafi dukkan turakun rayuwar Bahaushe, waɗanda su ne nan daga farkon rayuwar shi haihuwa har ya zuwa mutuwa. To nan ne baga al'ada take. Duk abin da ke ciki, in ka ɗauko abinci shine, in ka ɗauko sutura shine, in ka ɗauko muhalli shine. Da yawa misali in ka ce shigewa da ake yi yanzu, asalin ta Larabawa ne da suka zo suka kawo mu wannan tsarin, wani bai sani ba.
Gaskiya ne.
Suturar da muke sawa cewa Larabawa suka kawo, a'a, daga baya ma Turawa sun kutso da tasu daga kudu da suka zo sun kawo, wasu daga cikin al'ummomin mu sun ansa sun yi amfani da su. So duka waɗannan da addinin Bahaushe da suturar shi da zamantakewar shi da tsarin tarbiyya da sana'o'i har da sarauta wadda za mu yi magana a kanta, su ne ranar Hausa ta duniya da ake dubawa a bijiro da wasu abubuwa waɗanda za su iya kawo ci gaba ga Bahaushe. To kaga misali na ce reshe muka saki Hausawa, muka kama ganye. Wanda ya kama ganye ya saki reshe, me zai wo? Ƙasa ya wo.
Gaskiya ne.
To wallahi duk abin da ya ja mamu wasu daga cikin matsalolin da muke cikin al'umma yau, an saki reshe ne an kama ganye.
To ranka ya daɗe, mene ne abin da Bahaushe yi wanda na ji kana ambatar? Bahaushe ya saki reshe ya kama ganye.
Ya kama ganye. To, ai kaga taken da wasu ma suka sanya misali na Kano, naka shine naka ko?
Ƙwarai ko.
Ɗan Maraya Jos ai ya yi waƙa da yake cewa ko ya bar gida, gida ya bar shi ko? To abin da nake nufi da an saki reshe an kama ganye.
Dukkan wasu manyan turaku na ginin rayuwar Bahaushe su aka yi watsi da su, mafarin aka samu. Shin wai yaya Bahaushen yake? Na yadda, ɗaya daga cikin ƙabilu waɗanda asali bayan an taho daga wurare da yawa na tarihin Musulunci, tun daga haihuwar Annabi Adamu, ƙirƙirar Annabi, halitta Annabi Adamu, har ya zuwa lokacin da aka samu ƙasa ta ɗauki mutane bayan Allah da yawa aka warwatsu. Mazauna yankin tafkin Chadi, ana cewa harshen Hausa lallai ɗaya daga cikin harasa 250 ko zuwa 350, ya danganta da abin da aka samu, saboda wasu harsuna suna rayuwa, wasu na mutuwa.
Ƙwarai kuwa.
Amma shi ya zama zakaran gwajin dafi, harshen Hausa. To na yadda daga nan mutanenmu suka taho, wato har suka wo nan abin da ya shafi kudancin Jamhuriyar Nijar, ya kuma shafi arewacin ƙasashen Yarabawa, nan ya yi gaɓa da ƙasar Shehu, inda bare-bari suke, baga gare shi ko'ina. Amma ni a sabuwar alƙibla nake kallo, to shi harshen Hausa tamkar ruwan dare game duniya ne. Babu yadda za a ka ƙiyasce shi a nan cewa ai nan kaɗai yake. Inda duk ka ji ana furucin harshen Hausa, ko Bahaushe ke yi ko wani Bahaushe, don samun ƙaruwa da al'ada ko ɗabi'a Bahaushe, ai harshen Hausa ya kai.
Gaskiya ne.
Yau in Makka ka je, za ka ji ana Larabawa na Hausa.
Ƙwarai da gaske.
Arha, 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 ka zo ka sai ka arha. To kaga duk da mun ɗauko da yawa daga cikin kalmomi na ma'anonin abubuwa daga harshen Larabci mun kawo, kusan ma wasu na sukar lamiri ko kuma tarken cewa suna ganin in ka zare Larabcin, harshen Hausa zai wahala saboda sauye-sauyen da yake. Shi wannan dama da harshen Hausa ya ba da ta cewa zai iya tafiya daidai da kowane zamani. Yanzu muna zaune a nan studio ɗinku cikin na'urori masu ƙwaƙwalwa.
Ƙwarai kuwa.
Kalmar kwamfuta ta Turanci ce, amma in ka ce na'ura mai ƙwaƙwalwa, don ta baka tunanin cewa ga abin da take yi, tana ɗaukar tunanin da ka sa mata ta sarrafa shi ta hito maka da wani tunani.
Ƙwarai kuwa.
A'a, ko kuma tun da an rage mata kima aka haka, to a ɗauko ta a ce kwamfuta, sai a ɗauko ta yadda take haka. So saboda haka baƙi da suka zo, harshen Hausa ya samu baga, ya girma, ya ɗauki nauyi da yawa, kuma ya rikide ya tafi daidai da zamani. Shi ne abin da ya sa ka ga da harshen Ibo da harshen Yoruba, in baccin hoɓɓasa da kamar gidan rediyon BBC suka yi, suka fara labaru a cikin harshen Ibo da harshen Ibo, wanda kuma akasari za ka ga harshen nan da ake ce ma Pidgin ya shiga cikinsu. To kusan da an ayyana su a matsayin harasa masu mutuwa.
Gaskiya ne.
Saboda yanzu yau idan ka je unguwanninmu, za ka ga Ibo da Yarbawa Hausa suke magana.
Ƙwarai kuwa.
Idan ka je kudancin Kaduna, ƙabilunsu Hausa suke magana.
Ƙwarai da gaske.
To kaga kusan ana taushe yarukansu ba tare da su sun ma ankara ba.
Ƙwarai kuwa.
To shi harshen Hausa shirye yake ya tabbatar da cewa ya rayu ba ya mutu ba. Sai dai al'adai nan ne ake da matsala. Tsakani da Allah, an samu kutsen al'adu waɗanda suka kawo matsaloli da yawa, da yawan gaske. Saboda haka, naka sai nakan, wato mu riƙe al'adunmu, su ne hanya mafita. Don haka ko ga tsarin shugabanci, wanda shi ne za mu yi magana a kan sarauta, to babu abin da ya kai ga mu riƙe tsarinmu don ingantacce ne, nagartacce ne.
Ƙwarai kuwa. To ranka ya daɗe, ya tsarin rayuwar, tsarin sarautar gargajiya ta rayuwar Bahaushe take?
To ya kamata wannan fagen da ma nikan ɗan yi bincike ne aka bani dama a tsakanin digiri na biyu da kuma na uku yanzu da Allah ya sa nake gabatarwa. Wato tsarin sarauta, ita kalmai idan ka ɗauke ta, marigayi Dr. Yusuf Bala Usman a wani rubutu da ya yi, wani ƙaton kundi akan sarautar gargajiya a Katsina na wasu tsawon shekaru, ya bayyana yarda ce da amincewa da sakankancewa da miƙa wuya da wasu al'umma suka yi ga wani mutum zaɓaɓɓe ko kuma wasu zaɓaɓɓun mutane su shiga gaba su jagorance su, su tafiyar da al'amuransu, su yi masu hukunci inda hukunci yake, Sannan kuma su jagoranci yanke hukunci akan dukkan al'amuran rayuwarsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga tsari ne shirye. To amma yaya yake? Mafi ƙololuwar daraja shine sarki. Da an ce sarki, to a wannan rukunin da aka ce sarki shine sama ga kowa a sarki, a iko.
Ƙwarai kuwa.
Shi sarki, sarkin ƙasa ake magana. Amma mu sani kan a kawo ga sarkin ƙasa, tsarin ginin rayuwar Bahaushe ya faro ne daga gidan mutum ɗaya, sunan wani gari. To wannan gidan mutum ɗaya, ai za ka samu mai gida da mata da 'ya'ya da jikoki, ko? To da an fara kai tattaɓa kunne, dama cikin gonaki suke inda ake noma, sai a ƙara yin wani ɓangare sai ya koma gidan gandu. To waɗannan gidajen su ne suka haɗu suka yi unguwanni, su ne suka yi ƙasashen garuruwan magaddai, su ne suka dawo suka kawo har ya zuwa manyan birane inda nan ne headquarter da sarki yake. To mataki lamba ɗaya shine sarki. Daga sarki sai ka sabko ƙasa. A tsohon tsarin da masu bincike suka yi, sun ce daga sarki sai hakimai. To ni kuma ni a sabon binciken da nake gabatarwa, ni na ce a'a, ba za ka ɗauko hakimai ba kawai ka ce daga sarki sai hakimai. A'a, akwai hakiman karaga. Yanzu muna magana Ƙaura shi na Katsina shine shugaban hakiman karaga guda huɗu. Mai lamba ta ɗaya shi ma ke riƙon gari. Ƙaura shi ke riƙon gari in sarki baya nan. Ƙaura shi ke jagorancin waɗannan sauran mutanen guda uku, su huɗu, su zauna da Ƙaura da 'Yan Ɗaka da Galadima da Durbi, su yanke hukunci akan wane ne ya kamata ya zama sarki. Wato kamar tsari ne na shura. To tunda shi hakimin karaga ba ordinary hakimi ba ne ba, yana da hakincin ƙasar shi, amma kuma yana yanke hukunci akan abin da sauran hakimai ba su yankawa, kaga ya zama na biyu. To sannan sai sauran hakimai su taho ƙasa, tunda in hakiman karaga na zama hakimi bai zuwa wani hakimi.
Ƙwarai da gaske.
To kaga daga su sai aka taho ƙasa, sai aka samu wa? Sai aka samu magaddai.
Ƙwarai kuwa.
Ƙasan magaddai sai aka samu masu unguwanni.
Ƙwarai kuwa.
Ƙasan masu unguwanni sai aka samu wa? Mafi akasari masu bincike daga nan sai suka tsaya. To ai ba a kai gidan gandu ba, aka kai ga har gidan Bahaushe, gidan mutum guda. Saboda haka abin da ake so daga can sarki in ka taho sai ka zo ga al'umma. Wannan falan ɗaya kenan na abin da ya shafi rukuninsu na gudanar da iko da tahiyar da jagoranci da miyan al'umma da amincewarsu. To baga da girma da isa ta wannan tsari na sarauta, shi yasa idan ka dubi yadda sarkin yake, banda waɗannan masu ƙasa, akwai sarautu na karramawa waɗanda yau za a iya yanke shawara a ce kai da kake gabatar da wannan shiri, sarki ya naɗa ka sarauta kaza. Misali, sarki ya naɗa ni sarautar Ɗan Wairin Katsina. Me yasa? Saboda ni ina daga cikin Rumawa waɗanda suke tafiyar da rayuwa a cikin danginsu masu tsaga biyu biyu, sai aka sanya ni nan. To kaga ta karramawa ce. Sarki kai tsaye yake kira na ya bani umarni kan wasu al'amura da suka shafi wannan. Haka kuma sarki zai kirawo wasu masu sarautu wanda akwai kansiloli ma. Kahin hakiman Katau akwai ita majalisa ta mai martaba sarki, wanda akwai wasu zaɓaɓɓun masu mukamai, wasu ma ba su da ƙasa, suna nan cikinta. Kuma wannan tsarin shine a duka ƙasa Hausa. Saboda haka idan ka duba sai ka ga cewa tsarin rayuwai daga wannan sarautar karramawa da ka sanya, shi kuma can sai ya je ya zuba wasu sarautu. Akwai ɗan madamin Ɗan Waire, akwai ɗan zarman Ɗan Waire, akwai maji daɗin shi, akwai magayaƙin shi, sai ya sanya su. To in ka koma gehe, ai akwai sarautu na masu ilimin addinin Musulunci.
Ƙwarai da gaske, limamai.
Su limamai. Kaga liman ai ƙarƙashin sarki yake.
Ƙwarai da gaske.
Mafi akasari da wani mai ilimin addini ya zo a ƙasa, sai sarki ya riƙe shi, sai ya amfana sosai. Wani ma sai a ce ka zauna nan ka rayuwa ka haka gama.
Ƙwarai da gaske.
To haka kuma sai ka duba ɓangare guda, akwai sarautun sana'o'i. Dukkan sana'ar da Bahaushe ke da ita duniya yana da sarkinta.
Ƙwarai kuwa.
Su kuma sarakunan nan naɗa su ake, kuma har wasu ƙulumboto da sirrace-sirracen gidajensu suke.
Ƙwarai kuwa.
In ka ga Sarkin Fawa ya yi hawan ƙaho, wallahi ba haka ne ya hau shi ba.
Gaskiya ne.
Akwai shiri.
wanda ake yi. Sarkin noma akwai sirrin da yake badawa.
Na Bahaushe. A ɓangaren noma.
Sarkin makera, ko gobara ko tuya aka yi, da an je wajen shi za a samu magani a yi.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka ba?
Tunda yana iya tsoma hannun cikin man Ya ɗauko garoshi.
Madalla, yana iya tsoma. To kaga Ya ɗauko garoshi. To duka an ka je sarkin aska, shi ma akwai sirrace sirrace, har ma zabira ake kira ta taho da kanta.
Ƙwarai da gaske.
To kaga waɗannan iko na sarki na kai komo na abin da ya jibinci tafiyar da al'umma, babu bakon da zai shiga cikin wannan rukunin ba tare da wanda ke iko nan ya sani ba.
Gaskiya ne.
To amma tun da aka zo aka yi wani gyara na tsarin mulki na 1976, wanda ake shiri don a gudanar da tsarin mulki na jamhuriya ta biyu daga 1979, sai aka zare hannun sarakuna masu rawani akan iko. Wannan zare hannunsu shine mashigin fitina duk da ta samu Bahaushe yau. Saboda haka yau in ka dubi sana'o'in Bahaushe, in ka dubi tarbiyyar shi, in ka dubi sarautar shi, in ka dubi zamantakewa da addinin shi da sutura shi, ko komi nashi ya taɓu.
Gaskiya ne.
Saboda me? A da wallahi ko talauci, ko talauci sunan mutum saboda rashi, wallahi bai kwana da yunwa. Saboda duk gidajen inda suke zaka ga an hiddo abinci a ci tare.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Idan aka ci miyar gidan wani ko kuma aka ga gidan wani ba a kawo ba, cikin sirri za a samu a je a aika a kai mashi.
Ƙwarai da gaske.
To kaga ba abin da yake na taimakekeniya da ba a yi.
Gaskiya ne.
To amma yanzu an kawo tsarin kai daga kai, kura daga ke sai 'ya'yanki.
Ƙwarai da gaske. Ranka ya daɗe, a taƙaice ka ba da wasu tarihika, ka ba da wani tarihi akan maganar Hausa da kuma tsarin sarakuna da kuma yadda al'ummar Hausa suke tafiya bisa tsarin sarakuna da akasin da aka samu da matsalar ta biyo ta bijiro yanzu bayan zare sarakuna daga cikin wannan abu. To yanzu ranka ya daɗe, ina mafita ga matsalolin Hausa da suke, matsalolin Hausawa da suke shan tsangwama a yanzu, a yau?
To ni ina ganin ba a ce an makara baki ɗaya ba, saboda ka lura wai ba a kirawo saraki sai matsala ta zo cikin ƙasa. Yanzu misali ana da matsala ta tsaro. Matsalar tsaro, wai wanda bahillacin da da in zai zo gidan hakimi daga wajen kusan mita 200 yake tsugunawa ya jira sai an je an mai iso ya zo, sannan a kawo waɗanda yake da matsala da su a kuma yi hukunci bisa adalci. Wai wannan shine wanda yake tada ma hakimin hankali, shine wanda wai har sarki yake ɗauka. Saboda kawai an nuna waɗannan sarakunan ba su da amfani yadda ake ganin ya kamata a ba su dama su yi amfani. An ɗebe hannuwansu. Idan da yau ka sa a cikin tsarin mulki a gyara a ce sarakuna dole a majalisar zartaswa ta jiha, sarki ɗan majalisar zartaswa ta jiha ne, don shi ke tare da mutane.
Ƙwarai da gaske.
Hakimi ɗan majalisar zartarwa ne na ƙaramar hukuma, don da shi ake yi. Magaji shi ma ɗan majalisa ne. Duk abin da za a aiwatar a sa su ciki, don su suka san mutane, su suka san yadda za su yi. Kuma mafi asali ka sani jini ma ne fa yake bi.
Ƙwarai ko.
Gadon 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 gado ne. Ko da Bature ya zo shi bai taɓa ba, amma saboda zahin kai na tunanin cewa a'a, sarakunan sun tsone ma wasu idanuwa a wancan lokacin, aka zo aka zare su daga cikin tsarin. Don me? Wai abu 'yan siyasa, wai kowa ya samu 'yanci. To yau 'yanci an same shi, tarbiyyar ɗanka ma ta gagare ka.
Wallahi.
Shi ma bahillacin da yake yin wannan abin da yake yi, ɗan shi mai shekara 10 zuwa 15 wallahi bai da iko da shi. Zai ce kakkai ta'addanci, wallahi sai ya je ya yi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kaga matsala ce ta shiga, ga ƙwayoyi an kawo ana sawa ciki, ana sha, ana maye, ana aikata laifuka. To hanya ɗaya tilo baccin wannan hanya wadda muka saba ta addinin Musulunci, a dage addu'a, kuma babu abin da ya gagari Allah ya kawo maganin shi. To a koma a mai da iko sosai hannun sarakuna.
To ranka ya daɗe, daga ƙarshe muna so mu ji meye shawararka akan sarakuna da kuma mahukunta waɗanda suka zare wannan iko akan sarakuna. Me kake ganin ya kamata a dawo da shi saɓanin wanda babu shi a yanzu, wanda aka zare, wanda Bahaushen bai ganin darajar basaraken, kuma ya zo ya faɗa cikin wannan yanayi wanda yana cutar da shi kuma yana cutar da al'umma?
Wato kucen bakin al'adu, tsarin zamantakewa shi ya kawo mu wannan.
Wato dole a koma bisa tsohon tsarin da muka san ke ciki. Tsohon tsarin nan shine ya kasance a yanzu cikin gyare-gyaren tsarin mulki da ake yi, a koma Majalisar Dokoki ta Tarayyar Najeriya, a kai ƙudurori waɗanda suke ba da dama a mai da su cikin tsari su iya yin iko yadda ake kwatankwacin abin da ake yi baya. Zan baka misali. A lokacin da ake jamhuriya ta farko, mafi yawa masu rauna suke zuwa majalisai. Cikinsu aka samu Sarki Bashar, cikinsu aka samu Alhaji Isa Kaita, Sarkin Maska Shehu, ga sunan mu daga misali Katsina da yawa. Saboda haka abin da nake gani, akwai buƙata ta a tabbatar da cewa an sa hannun sarakuna sosai, a maido da tsari irin wanda ake yi, wanda yake sa mu'amala tsakanin masu mulki da talakawa. Kaga misali, wani an ce an ɗebe haraji, wallahi haraji hanya ce ta mu'amala tsakanin gwamnati da ɗan ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Za ka san shi, za ka san me yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Jangali da ake ansa hanya ce wadda za a iya sanin kowane bahillace da yake daji, an kuma san wallahi kowace sanuwar shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga tunda akwai, in an tashi za a je huji, an sai da za a musu ga abin wannan mu'amalai da ake yi, to a maido ta, don ita ce za ta sa a daina jin warin juna.
Gaskiya ne.
Amma a yanzu tsakanin mutanen da ke dawa da mutanen da ke binni ana matuƙar jin warin juna.
Gaskiya ne.
Sai an matso kusa a yi ƙanshin ɗan goma yadda za a iya samun al'umma ta samu sauke nauyinta na samun sassauƙa kuma yayyauƙa kuma ingantacciyar rayuwa wadda za mu ji daɗi kuma mu samu tsira a bisa ita.
Jangali da haraji dai na cikin mafita.
Yana cikin mafita.
To da ƙarshe, ranka ya daɗe, za ka yi bankwana da masu saurare da kallon mu domin wannan rana wadda muke ciki, ranar Hausa ta duniya, da kuma ƙarfafa da kuma jan hankali da ƙarfafa gwiwa ga Bahaushe da kuma al'adun shi.
To ni ina ganin abin da ke babban muhimmi shine mu yi alfahari da jin daɗi da godiya ga Allah cewa mu Hausawan ne. Don wallahi Bahaushe hikima aka san shi da ita, kawaici aka san shi da ita, karimci aka san shi da ita, mutunci aka san shi da ita. Kuma mutum ne mai zahin neman na kanshi don ya samu ya tsira da mutuncin shi, ya zauna kuma da mutuncin shi.
Ƙwarai da gaske.
Don haka shi yasa kaga daga nan har ƙasashen Turai an yi masarautar Hausa. Turawa sai zuwa suke suna sha'awa suna gani. Don me? Al'adar sha'awa gare ta. Tana da daɗi, tana da garɗi, tana da baga, tana da girma. Wata aba ce wadda in ka riƙe ta, in sha Allahu, zama cikin mutunci, tsira cikin mutunci da kuma barin baya cikin mutunci.
Gaskiya ne.
To mu riƙe ta.
Gaskiya ne. Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri na musamman tare da ɗan wairan Katsina Alhaji Sada Salisu Ruma, wanda muka gudanar a kan ranar Hausa ta duniya. Ku kasance da mu a cikin shafukanmu na sada zumunta.
Abin da duk mutum zai yi, ya yi domin ƙasar su tare da kishin zuci.
Kun ga wanga taro na gwada kowa ya ƙara girmama al'adu.
Kun ga wanga taro.
Na gwada kowa ya ƙara girmama al'adu ne. Nufin ta ne wasan gargajiya ta samu